آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Lahadi, wanda yake daidai da 24 ga watan Zulhajji na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 30 ga watan 6, 2024 na miladiya. Muna nan masallacin al'imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala. Muna cikin darasi na mai matuƙar muhimmanci, shine alfiqhul Islami. Wannan shi darasi na biyu a cikin babin arwalla, littafin Sifatu Wudu'in Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na babban malami a Shaikhu Fahad bin Abdurrahman Shuwayyib. Kuma za mu tashi insha Allah ta'ala shahi na 6, inda malam yake cewa itimaman lirrasa'ili, don cika wasiƙoƙi ko ƙananan littattafai waɗanda aka keɓance da rubutu akan wata mas'ala, allati ya tadawalu hannasu, waɗanda mutane suke ɗauka yau da kullum suna mu'amala da ita, al a yau, fi shattal majalati, a cikin fagage na ilimi daban-daban, khasatan, musamman ma a keɓanci, fil ibadati, a cikin ibadodi, mithli sala, misalin sallah, wa siyami, da azumi, wa ghairiha, da waninsu, mimma sahula, daga abin da ya sauƙaƙar da ma sa'uba, abin da ya abin nan ya yi wahala, min wujudi ahkamiha, da samun hukunce-hukuncenta, wa ta'addubi, da ainihin ladabtuwa, biha, da ita, bi ma fiha, da abin da ke cikin su littafan, kama yas'ubu, kamar yadda yana wahala, fi ayyamina, a cikin wanga kwanaki namu, hadhihi, wannan kwanakin, albahathu, bincike, wal qira'atu, da karatu, ala ba'd nasi, akan wasu mutane, wastikhrajuha, da ku fitar da hukunce-hukunce, min mazaniha, daga inda ake zatonta, fi ummahatil kutubi, a cikin iyayen littattafai, imma li jahali abana'il muslim, ko dai saboda jahilcin 'ya'yan musulmi, aw li kasali mu'tadiqihi, ko kuma ragganci da lalaci na waɗanda suka rungumi musuluncin, aw gauriha, ko wani wannan, min mashakilin duniya, na matsalolin duniya. To saboda haka nake ganin idan na rubuta wanga littafi zan taimaka ƙwarai da gaske a wajen kawo nesa kusa, saboda wasu ko dai saboda jahilci ba su iya karatun manyan littattafai, wasu kuma saboda ragganci da lalaci. Wannan nana daga abin da aka samu wani sabon juyi a yanzu a ƙasar nan. Alhamdulillahi, ana karatun manyan littattafai. Za a ga akwai masu karatun Sahihul Bukhari, akwai masu karatun Muslimu, su dai alkutubu sitta ba karatunsu ya zama ruwan dare ga magari. Za a ga Zadul Ma'adi, Almuhalla bil Athari na Ibn Hazm, ga sunan dai littattafai. Yanzu ana karatun ummahatul kutubi, an gode ma Allah, amma fa a Kano da sauran wasu manyan birane daga cikin biranenmu na musulmai na ƙasar nan. To Allah ya taimake mu. Ya ce wa inni ansahu jami'al musulmi, to ni ina yi wa dukkanin musulmai nasiha, ilal qira'ati, zuwa karatu, wal bahth, da bincike, hatta ya tamakkanu, har su samu dama, min ma'arifati dinihim alhaq, na sanin addininsu na gaskiya, wata sahilan To don saboda sauƙaƙewa lilƙari ga makaranci, ahbabtu nasu an aktuba hadhihi risala, in rubuta wannan littafin ƙarami, li utammima, domin in cika majmu'atul ibadati, wani dunƙule na ibadodi, tattaruwar ibadodi, khasatan, musamman ma a keɓance, wa annahu lam yatafarrad ahadun, ban samu wani wanda ya kaɗaita ba, fil kitabati, a wajen rubutu, fi hadha mawdu'i, a cikin wannan mawdu'i ne na arwala, illa fi ummahatil kutubi, sai dai a cikin iyayen littattafai, kama bayyana, kamar da muka bayyana. Idan aka ce ummahatul kutub, ana nufin manyan littattafai na asali inda aka fara tara ilimin addinin musulunci a ciki, kamar Qur'ani, kamar Buhari, kamar Muslimu, Muwaɗɗa Malik da sauransu. Amma ala shakali risalatin, amma akan dai tsari na rubutu na littafi, na wasiƙa, na wata ƙaramin littafi da za a yi bincike a kansa, Bala ya ce falam ajid, ban samu ba. Shi a lokacin ba a samu wanda ya ware wannan ainihin topic ɗin da rubutu ba. Mala ya ce wa manhaji, to manhaja ta salaba da zambi fi hadhihi risala, a cikin wanga littafin ɗin ƙarami, Allah ati illa bima sahha min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam insha Allah. Na yi alkawalin ba zan zo sai da abin da ya inganta na hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in Allah ya so. Kuma zan zo da shi murattabatan, ita wa littafin ɗin in jejjero ta ala hasabi tartibi wudu'ihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in zo da shi a jejjere daidai irin yadda jeren gwanon sifar arwallan manzan Allah take sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata kallamtu ala ba'adin niqati, sannan kuma na yi magana akan wasu matsaloli, wasu ɗigagga na magana, al-mukhtalafu fiha, wadda aka samu saɓani a cikinsu, a cikin sa'anin sifar arwallan manzan Allah. Wa rajahna ma narahu sawaban, kuma mun rinjayar, na rinjayar da abin da muke ganin sa daidai ne, ba'adar radi, bayan mun mai da martani, ala man khalafa ma zahabna ilaihi, akan wanda ya saba abin da muka tafi akai. Wallaha as'alu, Allah nake roƙo, wallaha as'alu, Allah nake roƙo, an yi wafiqana, ya datar da mu, lissadadi, ga dacewa. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai, shi Allah majibincin wannan ne ko mai iko ne akan haka. Wannan shine muqaddimar littafi. Ar-rumuzul mustakhdamatu fil kitab, ramzoza waɗanda aka yi amfani da su a cikin littafin. An dai riga an san ramzi tunda nan ne ana darasin ƙira'o'i, mun yi karatun ramzi na Shatibiya da ramzin Durra. To shi yanzu wanga ramzi ga yanan nashi ne. Ya ce na farko an ramzu, na biyu ma yurmazu ilaihi, abinda ake ramzi zuwa gare shi. Ta kwama ta, ta ta kenan, ta kwama ta. Zai ce wannan magana na ƙalto da na ɗauko, na ɗauko ta a cikin ta ta, a cikin ta'un ta'un, ta'un kwama ta'un. To idan na ce na ɗauko wannan magana a cikin ta'un kwama kuma ta'un, to a me ake nuhi? Ya ce tahzibu tahzib, ina nuhin littafin Tahzibu Tahzib, littafi ne na ilmin rijal. Sai sa stroke ja stroke, gashi nan dai sa ja, yana nufin Sahihul Jami'i bi raqam, Sahihul Jami'i bi raqam. Wato sa ja a yadda ka gan shi a haka, to yana nufin Sahihul Jami'i, kuma sai kawo lambar hadisi. Ma ma yana nufin Muktasar Sahihu Muslim, ma muktasar.
Ma ta biyu Sahihu Muslim, ba Sahihu Muslim complete ba, muktasar. Qa zai ce ƙa'un, zai ce ya ɗauko wani abu a cikin ƙafun ne, yana nufin ya ɗauko shi mattafaka alaihi al-Bukhari wa Muslim. Duk abin da hadisin da Buhari da Muslim suka yi ittifaki akan sa, to shi yake nufi da qa. Al-fathu yana nufin Fathul Bari na Ibn Hajar. Ɗaba ya ce yana nufin Tabarani fi Mu'jamil Kabir, banda Mu'jamil Sagir, banda Mu'jamil Awsat. Shi yasa karatu a cikin inda aka tanada dan karatu kawai yana da muhimmanci. Yanzu a da a ce a cikin laburare muke, littattafan nan duk wanda aka ambata sai mu ce ga ya can ɗauko, ga ya can ɗauko, don ya zama ɗalibin ilimi ya samu damar zai iya faɗaɗa bincike. Albagawi, idan na ce Albagawi, na ɗauko wannan karatu a cikin Albagawi, yana nufin Sharhu Suna na Bagawi. Muslim, ina ce Muslim ya rawaito shi, to ba wai shi asalin Sahihu Muslim nake nuhi ba, ina nuhin Sharhu Muslim lin Nawawi, sharhin Muslim na Nawawi. Kaga wannan itilahatu ne nashi da kanshi, shi yayi abun shi, kuma dole ka bi su haka in kana son ka fahimci littafin. Sai mala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mazan Allah ya ce man tawadda'a, duk wanda ya arwala haka za haka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mashi abin da ya gabata na zunubin shi. Wa kana salatuhu wa mashiyatuhu wa mashiyuhu, sallarsa da tafiya da zai yi a wajen sallar, ilal masjidi, zuwa masallaci, ta zama nafilatan, ta zama kawai, ta zama nafila. To ana nihin yanzu idan kayo arwala za ka zo sallar magariba, an gafarta maka duk zunubinka. To idan ka zo sallar magariba ta zama nafila kenan, ta zama ba farilla ba? A ba shi ake nuhi ba. Nafilatan ana nihin ƙarin lada, wato zunubin da kake da shi, kana gama arwala ka taso masallaci, kafin ka kawo masallacin an gama yahe zunubin gaba ɗaya. Amma ana nufin ƙananan zunubai banda kaba'iru, su kaba'iru sai an tuba. To idan ka zo ka yi sallah, ita wannan sallah kawai tana nan garau, za a tila maka ladata ne kawai, amma zunubi tuni an riga an yahe. Kun gane abin da ake nufi kuwa? Kamar mutum ne an ɗauke shi aiki a ofis, to sai ya zama ogan shi mutum ne mai kyauta kuma mawadaci ne. Kullum ya zo ofis sai ya ba shi kuɗi, misali a ce a yanzu kullum ya zo sai ya ba wannan yaro nashi 30,000, ce gashi kai kuɗin mota kuma kai cefanen gidanka. Kullum ya je aiki 30,000, kullum ya je aiki 30,000. Idan wata ya ƙare, yanzu albashinsa bai zan nafila gare shi ba? Albashi ya zama mai, ya zama nafila, saboda bai da matsala, ba za ka taɓa isko ya ci bashi ba ai, in dai ba almubazzari ba ne ko wata babban lalura. To shine wato mutum ya samu wani alherin da ba sai ya taɓa uwar kuɗi ba. To haka ita lada alwala take. Kana yin alwala, to duk wani aiki za ka yi bayan alwalar kawai uwar kuɗi ne kawai, lada ce kawai tsantsa, ba wani biyan bashi za a yi maka. Amma wannan falala dai tana akan zunubai ƙanana waɗanda ake yahewa ko ba a tuba daga gare su ba. Su zunubai ƙanana suna da wuyar bari ne, sai manya. Manya ɗaya ke iya barin ƙananan zunubai, sai manya-manyan mutane, manyan waliyai.
Amma ƙananan waliyai duk ba su iya barin ƙananan zunubai, amma kaba'irori to ana iya bari. Allah ka mu da ƙananan da manya. Ta'ariful wudu, definition na alwala, yadda me alwala. Alwudu'u lugatan, alwala a yaren malamai, ya ati bi dam, yana zuwa da ainihin damma ne, wu alwudu'u. Idan an kace alwudu'u da damma, wu da wawun damma, to alfi'lu ana nufin aikin alwalat, yin alwalat. Wabil fathi, idan kuma aka zo aka ce alwadu'u, alwadu'u, ana nufin ma'uhu, ruwan shi, ruwan alwala shi ake kira alwadu'u. Wa masdarun aidan, kuma yana iya zama masdari. Au lugatani, ko kuma lugogi ne guda biyu, alwudu'u da alwadu'u. Wa ya'ni bihima almasdaru, ana nufin masdari. Tawadda'a wudu'an ko wadu'an. Wa qad ya'ni bihima alma'u, ana nufin ruwa. A ce alwudu ana nufin ruwa, alwudu ana nufin ruwa. Yuqalu tawadda'tu lis-sala, na yi alwala dan sallah. Wa tawaddaitu, na yi alwala. Lughatan, to ko dai ya zama yare, aw lasgatan, ko kuma ya zama matsala harshe, ya zama lasaga ce, al-lasga'u. Ina ganin kaman yau ma a cikin karatunmu na kirawoyi ayi mun yi shi ko matsala harshe, ya zama shi bai iya cewa tawadda'tu sai ce tawaddaitu, ba zai iya faɗan hamza ba sai ya maida ita ibdali. Wannan shine ta'arifin alwala a mai a yare, to ba shi ya zauna da mu ba. Alwudu'u shar'an, alwala a shar'ance, huwa isti'malu ma'in tahurin, shine yin amfani, aiwatar da ruwa mai tsarki, ala a'dha'in, akan wasu gabbai, makhasusatin, keɓantattu, qad bayyana ha wa shara'aha Allah ta'ala, wadda Allah ya bayyanar da su kuma ya shar'anta su. Wannan shine idan an tambaye ka ma huwal wudu'u, me alwala, sai ka ce huwa isti'malu ma'in tahurin ala a'dha'in makhsusatin qad bayyanaha wa shara'aha Allah ta'ala. Shine isti'malu ma'in tahurin, aiwatar da ruwa masu tsarki, ala a'dha'in, akan wasu gabbai, makhasusatin, keɓantattu, qad bayyanaha wa shara'aha Allah ta'ala, wadda Allah ya bayyana da su kuma ya shar'anta su. Aiwatar da ruwa mai tsarki, kaga banda aiwatar da ƙasa mai tsarki, banda yin amfani da kunu ko kunun zaƙi ko fanta ko fetur ko kalanzir. Aiwatar da ruwa mai tsarki, banda aiwatar da chemical ko bammi, ruwan icce. Kun san akwai itace masu ruwa, to banda shi, a'a, ruwa dai wanga ruwa mu mai tsarki. Ala a'dha'in makhsusa, akan wasu gabai ke banta. To kaga ba dukkan gabai ake arwala ba, ba dukkan gaban mutum ba, dukkan jiki ake wankewa ba, banda wuya, banda ƙirji, kuma ba a wanke kai sai dai a shafa, ba a wanke kunne sai dai shafa. Wa'annan gaban wadda haƙiƙa Allah ya bayyana da su kuma ya shar'anta su, ya ce a wanke su, dole shi ake kira alwala a shar'ance. To me hujjar yin alwala? Mashru'iyatul wudu'i min alkitabi was sunna, mashar'anta alwala daga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Wannan shi nuna maka cewa alwala ibada ce. Duk wani abun da ba ibada ba, ba yadda za a yi ka samu dalilin sa a cikin Alƙur'ani ƙarara ko a cikin sunnan manzon Allah ƙarara. To duk wani abun da baka samu dalilin sa a cikin Qur'ani ba ƙarara ko cikin sunnan manzon Allah wara-wara, to bid'a ce.
Mutum zai iya cewa to kiyasi wa ijtihadi wa, to ai shi ma ijtihadin ba a yi sai a cikin Qur'ani da hadisi. Dan ba wanda ya sai ijtihadi ko ya kiyasi ba tare da ya samu al-asalu da al-far'u da al-hukmu da al-illa ba. Dole kiyasi ba zai yi ba sai ya hada sharuɗan sa guda huɗu: al-aslu da al-far'u da al-illatu da al-hukmu. Kaga kenan dole dai ba za a yi wannan abu ya zama ibada sai yana da ƙarara cikin Ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu. Yawwa. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. تكما تاد قراءة وأرجلكم، akwai wannan ƙira'ar. Ruwayewar shi ma ƙira'ar Nafi ma wa arjulikum ne. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka imani. Kaga arwala aikin waye? Aikin masu imani ne. Idza qumtum ila salati, ai idza aradtum an taqumu ila salati, idan kun yi niyyar za ku yi sallah to ku yi arwala. Faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Kun ji gaba daga cikin gabobin da shari'a ta ƙayyade. Wa aidiyakum, kuma ku wanke hannayenku. Kun ji gaba ta biyu da shari'a ta shar'anta. Ilal marafiki, kuma hannayen zuwa marafuƙai, damtse kenan. Wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku. Wa arjulakum, sai ba a ce wa arjulikum ba, da ya nuna muka atafi na faghsilu ne kenan. Taqdirul kalami: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wa arjulakum wamsahu bi ru'usikum wamsahu wato wa arjulakum ila al-ka'baini wamsahu bi ru'usikum. Shi taqdirul kalami. Yadda abin yake a yanzu ƙasa: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ɗaya kenan, wa aydiyakum biyu kenan, ila marafiqi, duk wankewa ake yi. Sai aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kanku, biyu kenan. Sai aka ce wa arjulakum, ku wanke ƙafafuwanku, ila ka'abain, zuwa ka'aboba, idon sawu. To yanzu sai aka kutso kalmar wamsahu bi ru'usikum tsakanin wa aydiyakum ilal marafiqi da wa arjulakum. Kenan taqdirul kalam, yadda za a kaddata ayar shine yadda take, yadda za ka iya fassara ta shine idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wa arjulakum ila ka'abaini wamsahu bi ru'usikum. Shine taqdiruha, shi aka kaddartawa. Idan kuka tashi za ku yi sallah, ku wanke fuska, ku wanke hannaye, ku wanke kafa zuwa idanun sawu, ku shahi kanku. To amma ai ba haka tartibin yake ba ko? Yaya tartibin yake? Idan aka wanke hannaye, aka wanke fuska, aka wanke hannaye, sai me kafin kafa? Sai me? Sai shafar kai. To sai aka kawo shafar kai, sai aka da sai aka ce to a wanke kafa, don wanke kafa shine ƙarshe. Da an zo da ita a jere aka ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wa arjulakum ila ka'abaini wamsahu bi ru'usikum, to sai ya zama shafaka shine ƙarshen arwala. Tama da ba a sa shi ƙarshen arwala ba, sai aka bar shi nan, sai aka yi amfani da larabci. To wannan a wannan ƙira'a kenan ta wa arjulakum. To ƙira'a wa arjulikum, aka yi adafin wamsahu bi ru'usikum, aka yi adafin wa arjulikum da wamsahu bi ru'usikum akan kawahu, sai ya zama karatun ya sake komawa mai Idan kuka tashi za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa mirafuƙai, ku shahi kanku, ku shahi ƙafahunku idan kuna da huffi ko safa. Don shari'a bata nuna ana shafar ƙafa ba, ba tare da huffi ko safa ko takalma ba. Kun ga yanzu na niya wannan ita ce ƙira'a shafa huffi. Wamsahu bi ru'usikum, ku shahi hannayen, ku shahi kanku amma da hannunku, gashi kai tsaye. Amma idan aka zo wajen kafa, wamsahu bi arjuli wa arjulikum, ku shahi kafa ku, ana nihin ku shahi safa ko ku shahi huffi. Kaga duk an warware matsalolin, kirawoyin Qur'ani sun warware matsalolin. Babu abin za mu illa mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu kwaso hadisan gaba ɗaya mu tule a gabanmu, mu duba mu ga yaya a fassarar wamsahu bi ru'usikum da wa arjulakum da wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Ingantattar fassara ta daidai da sunnan manzon Allah, littafin Allah, sunnan manzon Allah shine ana wanke hannaye ne, ana wanke fuska ne, ana shafa kai ne, ana wanke ƙafa ne. Sai dai idan kana da safa sai ka shafi safa bisa sharuɗan safa, bisa sharuɗan shafa shi a daidai. Waya suke ƙoƙarin su fassara cewa wa arjulikum ana nuhin shafa dan su yi daidai da Shi'a, wannan kawai faranta ma Shi'a rai ne kawai, faranta ma Shi'a rai ne kawai. Babu inda aka rawaito a yi shafa a kan ƙafa a wajen siffar alwalan manzan Allah. Shi ko Qur'ani ba a fassara shi bin ra'ayi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuqbalu salatu ahadikum, ba a karɓar sallar ɗayanku idza ahadatha, idan yayi kari, hatta ya tawadda'a, sai yayi arwala, ma'ana idan arwashi ta kari. Muttafaqun alaihi wa Muslim bi raqam. Wannan Muslim me ake nuhi? Sharhin Nawawi ko? An Ibn Umar qala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin. Allah bai karɓar wata sallah in babu tsarki. Ana nuhin arwala ko taimama. Wala sadaqatan min gululin, kuma Allah bai karɓar sadaka ya ba da lada da sadaka da aka yi da dukiyar gululi. Me bambanci tsakanin cin hanci da rashawa da gululi? Ban san Hausa, ban san fassarar gululi da Hausa ba. Na'am? Jama'a, akwai wani wanda ya san fassarar gululi da Hausa? Eh? Ba ji ba.
Wuce gona da iri.
A gululi, a ba guluwi ba. Gululun, algululu, wa man ghalla yati bima ghalla yawmal qiyamah, wa man yaghlul yati ma ghalla yawmal qiyamah. Algululu da lamun. Gululi shine a baka ajiyar kayan jihadi, ganimar yaƙi, kai ma kana da rabo a ciki, sai ka zare wani abu sai ka ɓoye. Idan aka zo wajen rabo sai a raba kuma sai a ƙara baka. To wancan da ka zare ka ɓoye shi ake kira gululi. Ba cin hanci da rashawa ba ne, kuma ba sata ba ce.
Wannan shi ne betrayal kenan.
Eh?
Betrayal of trust. Wato an yarda da kai kuma ka yi.
Ba ha'inci ba ne, ba za a ce mai khiyana ba, sai dai ya zama nau'i na khiyana. Amma sunan shi ya kamata mu samu da Larabci, sunan shi algululu.
Yaudara.
Eh?
Yaudara.
Ba yaudara ba ce.
Hausa kalmar su ta yawa.
Eh?
Kalmar Hausa ne ba yawa ta ƙare.
Ina su Malam Suleiman zo su yi mana maganin ka, ka ce wai Hausa ba ta da yawa ta ƙare. Wato wallahi ban san fasarar shi ba da Hausa.
Kai ne za ka kai za faɗa Hausa.
A yanda ka faɗa ɗin ne, ha'inci ne kawai.
Eh?
Mutum ne an bashi abu ne yake nan wanda ba wanda ya sani.
Haka shike. Kamar ma'aikacin gwamnati an ba shi dukiya, za a zo misali an ba shi rabon taki, za a raba mata, za a sayar ma da talakawa, shi mana cikin waɗanda za su saya, yana so sai ya ware wasu sai ya ɓoye gefe. Idan an zo wajen sayarwa kuma
Malam, ba ha'inci ba ne wannan?
Cin amana ne. To ai ko shi rashawa da duk ha'inci cin amana ne, amma dai shi sunansa algululu da Larabci, da Hausa abban san sunan shi ba. Mu mun yi karatun shi na zaure, gululi kawai ake shirshi shi. Ya koma kamar Hausa, amma da Hausa meye?
Amana aka bashi.
Shi dai sunansa da Larabci algululu, kuma da yawa abubuwan muna da su da Hausa. Amma dai an fahimci bambancin cin hanci da rashawa da gululi ko? Kun gane bambanci? Cin hanci da rashawa daban, gululi daban, sata daban.
Ha'inci.
Ba ni shakka ha'inci ne, amma me sunan shi? Kaga cin hanci da rashawa gashi nan arrishwatu. Arrishwatu. Arrishwatu cin hanci. Cin hanci, Bahaushe ya fara cin hanci. Gululi kuma ba san me Bahaushe eh? Ha'inci yana da yawa, kalma ce mai yawa, kalma ce ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Bayan ma larabci ne.
Khana ba, khana ne, daga khana ne. To mu wuce magana, an dai fahimci eh? Cin hanci wato Hausa ce kawai, ba mu san daga sai mun kira Farfesa Bunza ya gaya mana meye ma'ana, daga ina aka samu asalin cin hanci.
Ake ce mata hanci.
Amma ya taɓa faɗa, mantawa ne. Taib. To sadakar da mutum ya ita shi gululi yana daga cikin haƙƙin mutum, amma sai ya gaugawa ya ɗiba. Haƙƙinsa ne. Sai ya gaugawa sai ya ɗiba. To zai iya yiwuwa ya zama haƙƙinsa ne ya zo ɗiba ya ɓoye. Da aka zo a wajen rabo sai aka raba, sai aka raba, sai abu ya ƙare, sai a ce wanda Allah ya haƙuri, sai an samu wani. Da an raba da an baka, amma ya haƙuri. Domin manzon Allah sallama yakan raba ganima ya ba wasu ya hana ma wasu. To wanda ya riga ya ɗiba ɗin nan ta zama halal gare shi, tunda ba a ƙara mashi wani kaso ba, tana na a matsayin gululin ɗinta. Gululi ce. Idan ya yi sadaka da wannan ba lada. Kenan dukiya haram kowace iri ce, idan mutum ya sadaka da ita babu lada. Dukiyar makaɗa da suke yin kiɗi su samu kuɗi, in sun yi sadaka da ita ba su da lada.
Allah.
Dukiyar karuwai da suke karuwanci ana ba su kuɗi, idan sun yi sadaka ba ta da lada. Dukiyar 'yan bori da bokaye da suke aikin bokanci, idan aka ba su, in suka sadaka da ita ba lada. Dukiyar masu sai da giya ko taba ko wiwi ko kayan shalisho ko kayan shaye-shaye ko kayan kiɗa ko gumaka ko karnuka ko kuma mutum da ake sayarwa, abu ta ɗauki sai da mutum, ko kuɗin kidnapping ko kuɗin sata, duka idan mutum ya sadaka da su babu lada, duka ba lada. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. To amma me ya hukuncin ita wannan dukiyar ɗin idan mutum ya rabu da ita? To yanzu ba za a ce sadaka ba, sai a ce tabri'a. Mutum ne ya yi kiɗi ya tara kuɗaɗe masu yawa, amma sai ya tuba, yana sai ya rabu da waɗannan kuɗaɗen. To sai ya bashe su ga al'ummar musulmi ko ya bashe su ga gwamnati. Su al'ummar musulmi idan sun ansa sun ci halal. An gane wannan? Ko ya baya a wajen gwamnati a yi asibiti ko a gyara titi ko a gyara kwata kwata ko a taimaki marayu da sauransu.
To yanzu bai da ladar ciyarwa, amma yana da ladar tuba da tabri'a. Yana da ladar tuba da tabri'a. Raba dukiyar nan da ya barta saboda Allah wadda ba tashi ba, gwargwadon adadin yawanta sai Allah ya bashi lada. Amma ba ya ɗiba ya bayar ba ya aje rabi. Shi ake kira tabri'a. Mun karanta wani tahi tsaya ganin shekaru sama da 25 suka wuce a nan masallacin. Sunansa Uridu an Atuba Walakin. Sunan littafin kenan. Uridu an Atuba Walakin, ina son in tuba sai dai. Muka karanta shi, ina ganin ba wuce girman wannan littafi ba shi ba, sai da muka sauke shi. Lokacin gari lahiya lau, duk gari nan gaba ɗaya ana jan karatun na asuba. To a cikin shi mun karanta wannan qadiyya. Ina son in tuba, na tara dukiya haramun, ina son in tuba, sai dai kuma dukiya haramun shi ya zan yi da ita? Sai mutum ya yi tabri'a, tabri'a, ya samu ya batta, ya mayar da shi ake kira raddul mazalimi. In an san wanda aka zalunta, in ba a samu ba kuma shi kenan. Ku na ce maku karatu na minti 30 zan yi, kun zo kuma muna ta karatu har mun wuce minti, ya kai minti 36. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.